Fitinar Dujal ta fi kowace irin fitina. Ya ce Dujal zai bayyana kuma zai zagaye duniya a kwana 40. Duk wani abin da ka san Allah na yi wanda sai Allah kaɗai zai yi, Dujal zai iya yi. To shi yasa fitinarsa ya wuce lissafin mutane, ya wuce lissafin ɗan adam, sai imani kaɗai zai tsarantar da kai, amma ba wayo ba. Domin idan ya zo, manzo Allah ya ce yana iya sa a yi ruwa kuma a yi, yana iya sa shuka ya tsiro kuma ya tsiro. Da Allah wa zai tsira? Wanda ya ga wannan wa zai tsira? Yana iya sanya mutumin da ke cikin kabari ya fito. Kaga wannan da Allah ke yi, ba wani dan adam da zai iya yin wannan, amma zai samu daman wannan dan ya zama jarabawa mutane a ƙarshen duniya, kuma zai samu mabiyan da za ka yi mamaki. Manzo Allah ya ce farkon mabiyansa su ne Yahudawa. To wanda ya tsinci kanshi a wannan lokaci, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa to tsarin kariyar da zaka samu daga sharrinsa shine ka samu Suratul Kahfi aya 10 na farkon surar, ka haddace ka kiyaye su. To daga ciki kaga akwai alhamdulillahi allazi anzala ala abdihi alkitaba, ko ka kiyaye su, annabi ya ce za a kare ka, usima min ad-dajjal. Annabi ya ce za a kare ka daga sharrin wa? Daga sharrin dujal. Sannan daɗin ƙarawa, ƙarshen ayoyi 10 na suran kuma su kuma zai baka dama idan kana so ka dinga tashi sallar dare, kana samun kasala, kana samun ko kuma ka ringa misin lokaci. Yau kana shirin zaka tashi kai sallar dare, sai a waye gari kawai sai ka ji an kira as-salatu ko maka makara a sallar asuba. To idan ka karanta wannan ayoyi 10 na ƙarshen Suratul Kahfi, to da ikon Allah kafin ka kwanta ka karanta, Allah zai tashe ka lokacin da ka yi niyya a ranka. Amma da sharaɗin zaka kwanta da wuri, da sharaɗin zaka bar sabon Allah. Domin mutumin da yake sabon Allah baya da rabo a sallar dare. Mutumin da kuma baya bacci da wuri, sai ya gama hira a majalisa sai wajen ƙarfe 1 ya je kwanta, wannan baya yi da rabo a sallar dare. Da haka ko ka karanta ba za ta yi aiki ba, sai ka kiyaye wa'annan wa ƙa'idoji. Da haka ita wannan ayoyi 10 na ƙarshen Suratul Kahfi ta fi alam ɗin ma da za ka saka. Domin shi daga cikin mu'ujiza ta Ubangiji zai sa bacci ya fita a idanka a wajen a wannan lokaci. Amma kana iya sa alam ta yi ringin ma ka kashe, ka ji nauyin bacci ka sake kashewa. Ko ba haka ba? Tana ringin sai ka ce in the next 5 minutes, sai ka ƙara komawa. Sai abin da hali kuma ya daga ƙarshe shi kenan sai ka ji ana kira a salatu, lokacin sallar da ya wuce. To daga cikin wannan surar tana ɗaukan wannan matsalar. Kaga farkon suran ga abin da za ta baka, ƙarshen suran ga kuma abin da ba za ta baka. To saboda haka wannan sura da aka ce Kahfi, me ma'anan kahfi ma? Kogo ba? To yana so wato sura tana ɗauke da labarin wasu mutane da suka shiga cikin kogo suka yi baccin shekara 300 da wani abu. To kaga idan an zo kan kisan sai mu ji mene su waye wa'annan mutanen, ko me ya kai su kogo suka shiga kogon har suka yi bacci shekara 300 da wani abu. Sannan bayan sun tashi daga baccin me ya faru? An fahimta? To wannan yana daga cikin abubuwa masu muhimmanci da ya kamata mu sani a cikin wannan sura. To za ka sura tana ɗauke da abubuwa da yawa, amma za mu fara da farkon mu ji me yake nufi. To sai yasa ya ce wanda ya saukar wa bawansa da littafi, waye bawan nasa? Shine Annabi Muhammad. Kaga nan bai ce alhamdulillahi allazi anzala ala Muhammadin alkitaba ba, sai ya ce ala abdihi, saboda kalman al'abdu wannan yana daga cikin sunayen manzon Allah, kuma sunayen da annabi yake so, wanda kuma Allah ya kira shi da shi. Kamar cikin Suratul Isra ya ce subhanallazi asra bi abdihi laylan min almasjidil haram. Cikin Suratul Jinn ya ce wa annahu lamma qama Abdullahi. Kuma manzon Allah ya faɗa cikin hadisi ya ce ku ce ni bawan Allah ne kuma manzon Allah. A inda ya faɗa ce kar ku kuzuzuta ni kamar yadda Kiristoci suka kuzuzuta Isa dan Maryam. Faqulu Abdullah wa rasul, wa qulu, ku ce Abdullahi wa rasul, ku ce bawan Allah ne ko manzon Allah ne. Ma'ana sunan da annabi yake so shine ka ce mishi bawan Allah. Shi yasa Allah ce wa annahu lamma qama Abdullahi. An fahimta? To kaga a nan ya nuna matsayin annabi a wajen Allah shine matsayin me? Bawan sa ne. Bayan matsayin bawan sa ne ko matsayin menene? Manzon sa ne, dan saƙon sa ko? Bayan matsayin manzo ko matsayin sa na menene? Annabin Allah ne. Duka ya kira shi da shi. Yasa za ga a cikin Qur'ani waje huɗu ne kawai Allah ya liske kira sunan manzon Allah karara, kuma a kararan labari yake bayarwa. Amma duk inda zaka ji yayi magana kan manzon Allah, sai dai ka ji ya magana ba abdu ko kuma annabiyu ko ar-rasul. Ba misali nabi, ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrim ma Ahallallahu lak. Kaga matsayin shi na farko annabin Allah ne. Matsayinsa na biyu kaga manzo ne. Ya ayyuhar rasul balligh ma unzila ilayka min rabbik, ko in lam taf'al fa ma ballagta risalata. Kaga wannan matsayi ne nashi. To kaga bawa na wane ne? Na Allah. Me yasa yake son sunan? Saboda an danganta sunan da sunan Allah. Shi yasa ya ce ala abdihi. Wannan ha'un din damiri ne da yake kuma zuwa ga Allah. Kaga haɗa ne sunan. Kaga duk a cikin sunayen ba sunan da ya attaching da sunan Allah kaman abdin ko? Amma in nabi ne kaga sunan ne kawai sura. Haka nan in rasul ne ko? Amma idan an zo kalman bawa ba zai ce ab ba, sai ce abdihi, sai ce bawa na, sai danganta shi da shi kansa. An fahimta? Sannan da irin Muhammad, kaga Muhammad shi ma suna ne da yake da attaching da sunan Allah. Wa shakka min ismihi li yujillahu fajr fazul arshi mahmudun wa haza Muhammadu. Wato Allah da ya tashi kiran sunan manzon Allah Muhammadu go, to Allah ya tsago Muhammadu ne a cikin sunansa. Sai ce fazul arshi mahmudun, shi ma aboci al'arshi shine Mahmudu, wa haza Muhammadu, wannan kuma Muhammadu ne. Kaga Muhammadu, Mahmudu. Me ma'anan Muhammadu? Me yawan gode wa Allah. Me ma'anan Mahmudu? Wanda ake gode mawa. An fahimta? Shi kuma annabi mai yawan gode wa Allah ne. Waye kuma? Sai sa Allah ce innahu kana abdan shakura. An fahimta? To sai sa ya ce alkitab, sai ce walam yaj'al lahu iwaja, bai sanya wa littafin karkata ba. Kaga Qur'ani babu karkata a cikin ta. Qur'ani babu kuskure. Duk da akwai mutanen da ke ƙoƙarin cin gyaran Qur'ani, amma har yau ba su yi nasara ba. Akwai mutanen da ke ƙoƙarin su rage abin da yake cikin Qur'ani, amma har yau ba su yi nasara ba. To an waye gari har kafirai sun sallama cewa Qur'ani ba zai canzu ba kamar yadda Attaura ta canzu. Qur'ani ba zai canzu ba kamar yadda Injila ta canzu. To abin da kawai za su iya yi shine ƙoƙarin hana mu aiki da abin da ke cikin Qur'ani, amma littafin ba wanda ya isa ya canza shi, kuma alƙawari ne na Allah. Shi yasa za ka ga daga cikin alƙawarin da Allah ya ɗauka na kare littafin akwai sauwaƙe haddanta wa mutane. An fahimta? Za ka ga mutum duk girman iliminsa sai a ce farfeso ne ko? Amma bai haddace dictionary ba. Ko ya haddace? Bai haddace ba. Duk yadda ya kai matsayi, ya kai matsayin farfeso, amma duk abin da zai karanta sai yawa, sai ya duba. Kowaye, ka duba Bible. Duk Najeriya, duk fastocin Najeriya ba ko ɗaya da ya haddace Bible. In kuma yana ne ya bayyana kansa. An bayyana? To amma daga cikin baiwan da Allah ya wa musulmi ko, sai su haddace Qur'anin kuma su haddace Bible din. Kun bayyana? Daga cikin baiwan Alqur'ani, yaro ƙarami ɗan shekara 7 sai ya haddace ta. Dala wannan ba mu'jiza bace? Ka kalli girman littafin ba. Wani littafi ne irin wannan mai girma haka zaka haddace cikin sauƙi? Kuma wannan a shekara ɗaya zaka iya haddace shi. An fahimta? Me yasa? Da kansa Allah ya ce wa laqad yassarnal Kai ka ringa kawowa mana saboda kana
القرآن للذكر.
ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر.
bari na da ayoyi. Allah ya ce mun sauƙaƙe alqur'ani ta hanyar wa? Walaqad yassarna alqur'ana bizikri, mun sauƙi alqur'ani da ambato. Fa hal min muddakir, mun sauƙaƙe shi. To kaga ashe sauƙaƙe shi da ya sai ga dan yaro ƙarami ya haddace, amma ka bashi wani littafi da alqur'ani bai haddace gani, zai yi Musa? Ba zai yi ba. Amma qur'anin sai a haddace shi cikin lokaci kankani, kuma sai ta haddatu, kuma ana samun abin da ake buƙata. Yanzu a Najeriya baka iya lissafa adadin mahaddatan da muke da shi. Ko akwai? Babu. A mahaddatan jihar Borno kawai sun fi mahaddatan Saudiya gaba da yawa. Na jihar Borno kawai. Da haka a duk Afirka ba ƙasar da ake wa Alkur'ani hidima irin Najeriya. Daga cikin albarka da bai wanda Allah ya wannan ƙasar kenan. Shi yasa kaga Allah ya ƙi bari ƙasar ta rushe yayi. Ai daga ciki akwai albarkan Alkur'ani. Kuma duk yadda makiya ke son rusa Najeriya ba za su iya ba insha Allah. Ba dan ko saboda albarkan wa wannan littafin. To sai yasa ya ce bai sanya wa littafin karkata ba. Sai ya ce me? Qayyiman liyunzira, wato wannan littafi miƙaƙƙen littafi ne, babu tawaya a cikinsa. Sannan liyunzira, domin yayi wa'azi yayi gargaɗi, ba'asan shadidan, ga wani azaba mai tsanani, min ladunhu, daga wajen shi Ubangiji.
Zai gargaɗi ga azaba mai tsanani wa kafirai kenan, wanda suka saba wa Allah, suka ƙi bin alqur'ani, suka ƙi yin riko da koyarwan Qur'ani. Min ladunhu, daga wajensa, wa yubashshiral mu'minina, sannan Qur'anin zai zo da dalilin bishara ga mu'minai, allazina ya'maluna salihat, wa'inda suke aikata aiki na ƙwarai, sai ce ga makomansu, anna lahum mi ajran hasana. Duk wanda ya aikata aiki na ƙwarai yana da sakamako mai yawa, mai kyau daga wajen Ubangiji. Allah ka samu cikin wayannan bayi. To da haka duk inda ka ji ai maganar bishara, wani lokaci da an zo an kara ka maka sakamakon da zaka samu a lahira, sai ka ji kama a tashi kiyama yanzu ko ya wuce aljanna. Idan kuma Allah ya tashi yin jawabi game da narkon azaba, to sai kowa ya tsorata, sai kai tsana tsammanin kamar ba wanda zai sha. An fahimta? To saboda me? Qur'anin yana tafiya ne da abu guda biyu. Sannan yana tafiya da at-tahdid, yana tafiya da at-tahdid, gargaɗi, wato az-zajr, da kuma al-bushra. Yakan zo da bishara, yakan zo da tsawatarwa. Wani guri in ya tsawatar, wani lokaci kuma sai yi wa sai bishara. Sai sa ya ce liyunzira alladhina liyunzira ba'san shadida, domin yayi gargaɗi game da azaba mai zuwa ga wanda suka saba wa Allah. Ko sannan wa yubashshiral mu'minina. Kaga wanda ya bi Allah, idan ya ji ana bishara, yanzu misali kana aikin ƙwarai, sai ka ji ana cewa ga sakamakon masu aikin, sai ka ji daɗi a ranka. Ana maganar masallata, ga sakamakon mai sallah. In kana cikin masu yi, sai ka ji daɗi a ranka. Da an yi maganar masu saɓawa Allah kuma, in kana cikin masu saɓawa Allah, sai ka tsorata. Kaga wa yunzira allazi wa yunzira ba'sa shadidan kenan. Duk mai sabo in ya ji wa'azin sai ya tsorata. In mutum na zina, sai aka ce zina ba kyau, kuma yana yi, da an kawo narkan azaba gaba ba sai tsorata. Dama ai aikin Qur'ani kenan, saboda yunzir wa yubashshir. An fahimta? Yunzir wa yubashshir wa yuhadhdhir, yana yin bishara, yana yin gargaɗi, sannan kuma yana tsawatarwa. Sai Allah ya ce me? Makisina me fihi abada. Wa'inda suka saba wa Allah ta hanyar yin abin da ransu yake so, Allah ya ce suna wato ainihin makisina fihi abada, suna masu zama a cikin wannan ukuba wato ainihi har abada. Allah ya kiyaye mu. Su kuma 'yan aljanna su ma suna zama a cikin wato cikin wannan rahama da ni'ima shi ma har abada. Sai Allah ya ce me? Wa yunzira allazina qalu ittakhadha Allahu walada. Sannan yayi wa'azi ma wa'inda suka riƙe Allah a matsayin da suka riƙi wa Allah da suka ce Allah ya riƙi da. Qur'ani ya zo ne yi wa'azi akan wannan. Kenan aikin mu tsakanin.